Barka da zuwa tashar Arewa Prince TV. Mulki ko sarauta kashi na 13. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a daidai lokacin da Yarima Aiman yake cewa, fi sabilillahi yanzu Abba, sai da ka faɗa wa Bilal cewa ina da mata. Abba ya ce, na yi ma kama da maƙaryaci ne? Ai kuwa ba tare da ya yi magana ba ya juya ya fice ransa a matuƙar ɓaci. To nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Afiya ce na hango ta shirya cikin tsadaddiyar atamfa mai kyau da tsada, ta ɗora alkyabbarta ta nufi sashen Umma. Tana zuwa ta zauna a gabanta kamar yadda Aiman ke yi mata. Ta ce, Umma yau ke kaɗai ce? Ina masu taya ki hiran? Ta ce, na kore su, ba na son hayaniya ne. Ta gyaɗa kanta haɗe da janyo inibi ta sanya a bakinta. Umma ta ce, Rumaisa ta ji miki sallama kuwa? Sai ta ce, sallamar me kuma Umma? Ta ce, ba ta gaya miki za su yi tafiya da Aliyu ba ne? Sun zo ɗazu da safe, na ga Yarima ne ya musu rakiya har airport. Ta yi shiru kafin ta ce, Umma, Rumaisa ba ta kyauta min ba. Yanzu takanas ta zo inda kike, takanas na zo inda kike neman izinin zuwa, saboda ina da abin da nake so mu tattauna da ita sosai. Amman ina ji ba laifinta ba ne, laifin Yarima ne. Na ji lokacin da take faɗin za ta je inda kike ya hana ta, sai ni kuma ban tambaye shi dalili ba. Afiya ta yi rairau da idanu tana kallonta ta ce, Umma kin ga abin da yaya Maina ke min ko? Wallahi baya kyautawa Umma, ya takura min. Takura min yake kamar ba ƙanwarsa ba. Ta yi shiru ba ta ce komai ba. Kin ji Umma? Ta ce na ji. Na rasa abin da zan ce ne. Na rasa wani irin mutum ne Yarima. Ta ce ni kuma Umma kawai ki ce ya daina takura min, ya fita sabga na Umma. Ta faɗa tana hawaye. Abin da ya matuƙar tada hankalin Umma kenan. Ta ce look Afiya, bar kukan, ba na son ki bari ya zo ya same ki haka. Ki bari ni da kaina zan masa magana. Lokacin da ya shigo fuskarsa a matuƙar ɗaure tamau, idanunsa ɓoye cikin dark space, kallo ɗaya za ka masa ka tabbatar yana cikin masifar ɓacin rai ƙarara a fuskarsa. Hakan ya sa duk suka sha jinin jikinsu. Afiya ma ta fi kowa shan jinin jikinta ba tare da ya yi magana ba. Kuma ba shi da niyyar yin magana har sai Umma ta tambaye sa me yasa. Ko za su shekara a gurin in dai har ba ta fara yi masa magana ba, ai kuwa shi kuwa ba zai taɓa yi mata magana ba. Tun yana ƙarami haka yake, shi fa mulkinsa da ƙasaitarsa ba a waje kawai take ba, ga kowa take gida da waje. Afiya na fita ɗakin falon sarki ta nufa. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane yana cikin ɓacin rai. Cikin faɗuwar gaba ta zauna kanta sunkuye ta gaida shi. Daga can ta ji fadawa sun ɗauka sarki ya amsa gaisuwar Gimbiya Afiya 'yar mulki da sarauta. Da sunkuyar da kanta ƙasa, sarki ya dube ta yana faɗin, gobe za ku wuce Phoenix tare da Yarima. A can za ki ci gaba da karatunki. Na sa Bilal abokinsa ya samo miki admission a can. Ki yi haƙuri da zamanki da shi a can. Idan da matsala ki sanar da ni ko ummanku. Na sani ko a nan zaman haƙuri kike da shi, baya son auren. To ko a can na san zaman ɓacin rai za ki, amma ko mene ne ki yi haƙuri ki zauna ɗakin mijinki. Zauna tare da shi, ki yi masa biyayya, kada ki biye ma son zuciyarki. Kada ki biye ma son zuciyarki wajen nuna masa ƙarfin mulkinki a kansa, saboda ke ma na san halinki tun kina 'yar ƙanƙanuwa. Ɓacin ransa kika gani Yanzu duk bai wuce dan za ki bi shi ba ne. So idan kin yi haƙuri kin bi sa inda yake so, kin sauke girman kanki da mulkinki, kin bi nasa mulkin, to za ku daidaita. Za ku daidaita da Yarima. Idanunta ƙasa raurau ta ce, zan kiyaye Abba, amma ni da an bar ni a nan da na ƙarasa karatuna. Abba ya ce, bari na baki wata ƙissa Afiya. Wata mata ce ta zo gurin Manzon Sallallahu Alaihi Wasallam ta ce, ina son yi sallah a tare da kai. Sai ya ce, na san kina son yin sallah a tare da ni, amma sallar ki ƙuryar ɗakin ki ta fiye maki sallar da zaki a rumfarki. Sannan sallar da zaki a rumfarki ta fiye maki sallar da zaki a gidanki. Sallar da zaki a tsakar gidanki ta fiye maki sallar da zaki a shiyarku. Ita kuma sallar da zaki ta yi a shiyarku ta fiye maki sallar da zaki a masallacina. Ya ƙara da cewa mafi alkhairin masallatan mata su ne ɗakunansu. Kin ga a nan ko me zaki yi bayan idon mijinki ba zai kai ladan wanda zaki a can tare da shi ba. Sannan zamanki a can zai ƙara janyo shaƙuwa a tsakaninku. To ma in banda abinki, mata na neman ladan miji kina bijirewa. Baki taɓa jin labarin wata da ta zo inda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yake ba, ta same sa tare da sahabbansa ta ce, haƙiƙa ni mata suka turo ni zuwa gare ka. Allah ya aiko ka zuwa maza da mata. Sai muka yi imani da kai, muka yarda da Allah ɗaya da ya aiko ka. Sannan kuma mu mata muna zaune an yi mana iyaka, a tsare muke a cikin gidajenku, kuna biyan buƙatar sha'awarku da mu. Sannan mu muke ɗaukar 'ya'yanku, amma ku maza an fifita ku a kanmu da zuwan sallar Juma'a da sallar jam'i da ziyarar marar lafiya da halartar sallar jana'iza da kuma yawan yin hajji bayan na wajibi. Kuma duk abin da ya fi wannan ma shi ne ku kuke fita jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Sannan idan ɗayanku ya fita umara ko hajji ko yaƙi, mu ne muke kiyaye yi muku dukiyoyinku, kuma mu ne muke ɗinka muku tufafi, kuma mu ne muke renon 'ya'yanku. Sannan ta ce, ya ma'aikin Allah, ta ina za mu iya tarayya da ku a wajen wannan lada? Sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya waiwaya wajen sahabbansa ya ce, tun da kuke kun taɓa jin wata mace da ta tambayi wani abu na rayuwar duniya wanda ya fi wannan na wannan macen kuwa? Sai suka ce, ya Manzon Allah, ba mu taɓa zaton cewa akwai wata mace da za ta iya yin wannan tunanin ba. Sai Manzon Allah ya waiwaya a gare ta ya ce, ki koma ya ke wannan mata, sannan ki sanar da sauran mata da ke tare da ke cewa duk wadda ta kyautata wa mijinta kuma ta nemi yardarsa, ta bi abin da yake so, tana da irin wannan ladar gaba ɗaya. Sai ta juya tana murna, tana takabbara saboda tsananin farin ciki. Hakan wata rana mata sun zo gurin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam suka ce, ya Manzon Allah, maza sun kwashe falalolin baki ɗaya, su na jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Yanzu mu ma sai ka ba mu wani aiki da za mu yi mu cimma ladan jihadi. Sai Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kowacce a cikinku a cikinta yana cikin ɗakin, ɗakinta yana cikin ɗakinta, wanda da shi ne za ta cimma ladan masu aiki. Don haka ku yi haƙuri da zaman aurenku, ku bi mazajenku, ku yi biyayya, ku yi biyayya. Ba ma iya kaɗai ba, har ku ya kamata ku koyi zaman haƙuri da biyayya zuwa ga mazajenku. Nan ta jinjina kanta da alamar gamsuwa ta ce, na gane da nufin Abba, zan yi biyayya kamar yadda ka ce.
Amma don Allah Abba, ka roƙan min shi ya bar ni na je na ga Ammi. Ƙasaitaccen murmushi ya yi irin nasu na manya masu ji da sarauta ya ce, ke ba za ki roƙe sa ba ne sai ni? Ko ni ke aurensa? Ba yayanki ba ne? Nan fa ta yi narai-narai da idanu kamar za ta yi kuka. Ta ce, Allah yanzu Abba ina tsoronsa kuma miskili ne sosai. Ya ce, to a hakan za ku yi zaman aure idan kuka je can kenan ba za ki iya yi masa magana ba, ba za ki iya gaya masa matsalarki ba. Ta yi shiru tana kallonsa ya ce, shi kenan na ji. Ta yi murmushi da dimple ɗinta ya bayyana sannan ta tashi ta fita. Shiru ya ratsa ɗakin kusan awa ɗaya suna zaune ba wanda ya yi magana a cikinsu. Ranta ya ƙara ɓaci duk da ta san me yake nufi. Idan har ba ta tambaye shi ba to ba zai taɓa magana ba, sai dai su tabbata a haka. Fuskar ta ba walwala. Ta ce, wai zaman me kake min a nan? Ka sanya ni a gaba kamar wani maye. Bai damu da furucinta ba. Dama ita yake so ta fara magana kamar mai jira. Ya yi saurin cire specs ɗin idonsa yana kallonta. Idonsa sun yi jawur saboda ɓacin rai. Ko meye nasa na ɓacin rai sai dan zai je da Afiya oho. Sai ya ce, Umma ki taimaka min please. Sai hawaye shar. Rabon ta ga hawayensa tun yana ƙarami. Lallai abin ba ƙarami ba ne. Nan da nan hankalinta ya yi matuƙar tashi, abin ya fara tsorata ta. Murya har rawa take ta ce, Yarima, lafiyarka kuwa, me ya faru? Wani irin taimako zan maka? Sai ya yi shiru nan da nan wani lokaci kafin ya na ɗan wani lokaci kafin Umma ta yi bibiyar da ni da na je na karɓi aurenta da ba na so. Yanzu kuma don me za a takura min akan sai Afiya ta bi ni police, kuma wai a can za ta yi school ta yi. Kuma Umma wai a can za ta yi school. Kasake ta yi Umma baki a buɗe tana kallonsa cike da tsantsar mamaki ta ce, Yarima, ka ji tsoron Allah, ka sani duk yanda ka ci amanar Afiya Allah ba zai bar ka ba. Kuma ni kaina za ka fuskanci hukunci kuma za ka fuskanci fushina. Nan fa hankalinsa ya ƙara tashi. An yi ba a yi ba, ya zo ummansa ta share masa hawaye sai gashi ta haɗa masa wani zafi. Umma bai kamata ki ta yi saurin katse sa, yi min shiru, ba na son hayaniya. Gaskiya nake faɗa, gaskiya nake gaya maka. Kana takura ma Afiya da yawa akan wani dalili, akan wani dalili. Ta aura maka kanta ne ko me? So kamar yadda aka ma dole haka ita ma aka mata dole. Kuma ko ba komai ai ƙanwarka ce. Ko ba komai ai ƙanwarka ce, ba bare ba ce. Aminta ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Ka gaya min bambancinta da Rumaisa. Sai da ya dafe kansa hannuwa biyu ya ja wani iska mai zafi ya furzar cike da ɓacin rai ya ce, Umma ba wai na tsane ta ba ne, auren ne kawai ba na so for God's sake. Duka duka Afiya shekarunta nawa, yaushe suka gama school da Rumaisa? Umma har zuciyata ni ba yarinyar da nake so, babu yarinyar da nake so. Afiya ba ajina ba ce. Za a disgracing ɗina kuma friends ɗina za su min dariya idan suka ji ma wai ina da mata. Maganar ta yi matuƙar girgiza mata hanta. Har ta kai ta kasa ɓoyewa, har fuskarta ya bayyana.
Shi ma da mamakin sauyawa fuskar umman nasa yake kallonta ya ce, "Umma, na ga kin tsorata, ko meye laifin magana na?" Sai ta ce, "Babu, da ka je ka wulaƙanta min yarinya, ina so tun yanzu ka sake ta ka bani takardunta." Maganar ta daki zuciyarsa sai dai bai nuna ba, ya hatsina fuska yana faɗin, "Maganar ba ta saki ba ce Umma, mafita na zo ki nema min don ba na son na je da ita ta je. Mafita ɗaya ce Yarima, ka sakar min yarinya kawai zai hana ka zuwa da ita." Ya ƙara tsuke fuskarsa ya ce, "Matsalar Umma ina son ta ne, don da wai ba na son ta da na sake ta yanzu." Ya faɗa ne kawai amma a zahirin gaskiya baya son ta. Allah sarki Umma kam har zuciyarta ta ji daɗi kalamansa amma bata nuna ba. Bata nuna ba, illa ƙara tsuke fuska da ta yi ta janyo laptop ɗinta haɗe da sanya medical glass ɗinta. Hakan ya ƙara sanyaya jikinsa alamar ba za ta kula shi ba kenan. A sanye ya ce, "Umma, ki mini addu'a. Zan yi yadda kike so. Allah ya bani ikon kulawa da ita. Allah ya bani ikon kulawa da Afiya." Bata amsa ba kuma bata kalle sa ba, hakan ya sa ya tashi ya fice. Har ya kai bakin ƙofa ta kira sunansa, "Yarima." Ya juyo yana kallon ta ba tare da ya amsa ba. Idanunsa jawur kamar zai yi kuka. Ya ƙaraso inda take, ta riƙo hannunsa ta ce, "Me yasa zuciyarka ta karaya? Ka gaya min me kake so yanzu na yi ma." Hawayen da yake maƙale suka zubo. Bai ƙarasa furta komai ba ta ce, "Ka zama miji na gaske Yarima, mai taƙama da sarauta, kada zuciyarka ta kasance ta ragwayen maza." To masu sauraro, a nan za mu dakata a karanta wannan ƙayataccen labari mai suna Mulki ko Sarauta. Mu haɗu da ku a gobe inda zan kawo kashi na 14. Mun gode. Ku yi mana subscribe, ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci, domin samun shirye-shiryenmu akai-akai. Mun gode. Ku yi mana share a group group ɗinku da WhatsApp da Facebook. Mun gode.